الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام أتمان أكملان على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Tunatarwar mu a yau shine mutum ya haɗe fushin shi, sannan kuma Allah yana zargin mutane masu yawan fushi. Ma'ana muna magana akan fushi. Lokuta suna ta ƙarewa, kuma babu wani abu da ya fi tsada a rayuwar ɗan adam kamar lokaci. Ya fi kuɗi, ya fi kaya, ya fi komi. Saboda misali Juma'a da ta wuce yanzu, ko za ka ba da mai ƙudan kuɗi ba za a maido maka ita ba, ta riga ta wuce. Kullum ne ya wuce, abin da yake karantar da mu shine yana kusantar da mu da lahira, sannan kuma yana nisantar da mu da duniya. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yana umarninmu da mu tafi da gaugawa wajen aikin alkhairi, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: وصارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Suratu Ali Imran, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa: wasari'u, ku tahi da gaugawa, ila maghfiratin, zuwa wata irin gafara, min rabbikum, daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wa jannatin, da kuma aljanna, arduha samawati wal ardu, gidan mutum ɗaya na faɗin sama da ƙasa, wa'idat lil muttaqin, wanta da saboda masu jin tsoron Allah. Alladhina, sune wa'anna, yunfiquna fi sarra'i, suna ciyarwa a lokacin wahala, والضراء, da lokacin tsanani, والكاظمين الغيظ, masu haɗe hushinsu, والعافين عن الناس, da masu baiwa mutane lafiya. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah kuma wato masu baiwa mutane lafiya, masu yahe musu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa: khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ka yi aikuwa, sannan ka yi umarni da kyaukyawa, sannan ka kau da kai ga jahilai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: laita shadidu bis sur'ati, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda ghadab. Rawahu Shaykhan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa abinda ake cewa mai ƙarfi, mai dauriya, ba wai mai gaugawa ba, a'a, wanda ake cewa mai sauri, mai gauga, mai haƙuri shine wanda ke mallakar kanshi lokacin fushi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato ruwaya ta zo daga wani mutum ɗaya daga cikin sahabi ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: nuna min aiki, sannan kuma ka ba da shi kaɗan, kada yi yawa. Sai ce: la taghdab, kada ka yi fushi. Thumma ada alaihi, sai ya sake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala la taghdab, sai Annabi ce mai ka hushi har so uku. Don haka hushi shine mabudin dukan sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadithin mu na ƙarshe, wa qala alaihi salatu wassalam: amarani rabbi an usi an athila man qata'ani wa a'ta man haramani wa afu amman zalamani. Wa fi riwayatin: afdalul fada'il an tasilu man qata'aka wa tu'ti man haramaka wa tasfaha amma zalamaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya umurce shi ya sadar da zumunci ga mutumin da ya yanke. Dan uwa ne na musulmi ko na jini yanke da kai, ka sadar da shi, ka je wajen shi ka fara mishi magana. Sannan kuma wanda ya yanke da kai ka ainihin sadar da shi. Sannan kuma wanda ya hana ma sai ka bashi. Sannan kuma ka yafe ma wanda ya zalunce ka. Cikin wata ruwaya, mafi falala ita ce ka sada zumunci ga mutumin da ya yanke maka zumunci, sannan ka ba wanda ya hana ma, sannan ka yahe ma wanda zalunce ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.